A yanzu yanzun nan muka samu wani bidiyo inda wasu 'yan ta'adda suka fito suka yi bidiyo inda suke iƙirarin su ma a shirye suke domin ajiye makamansu domin a zo a gina ƙasar Nijar tare da su. Idan ba za ku manta ba, da safe mun saka muku wani bidiyo inda aka tarbi wasu shahararrun 'yan ta'adda a cikin garin Agadez, inda su ma suka ce sun ajiye nasu makaman domin a kama a gina ƙasar Nijar tare. Wannan nasarori dai gwamnatin CNSP tana ci gaba da samun su a kowane lokaci. Idan ba za ku manta ba, a satin da ya gabata ma an samu wasu wanda suka yi iƙirarin ajiye makamansu domin gina ƙasar Nijar. Bayan haka ne kuma shi ma Madaki wanda suke iƙirarin jihadi a ƙungiyar FAL Mohamed Salah, ita ma a shekaran jiya an samu wasu 'yan ƙungiyar wanda suka ajiye makaman nasu bayan Idrisa Madaki ya ajiye nashi makaman. Sai kuma a yau da safe muka ga wasu 'yan wata ƙungiya a cikin yankin na Durkude, su ma sun ce sun zo jihar Agadez ne domin ajiye makamansu. Su kuma wa'anga na yanzu bidiyo ne ma suka yi inda suke magana, suka faɗi dalilan da yasa suka ɗauki makamai suka shiga daji, amma suka ce yanzu sun ga irin abubuwan da gwamnatin ga ta sojoji take kawowa a cikin ƙasar Nijar, don haka suna da niyyar zuwa su ajiye makamansu domin a gina ƙasar Nijar, don sun ga Nijar ta ɗauko hanyar saisaituwa. Kamar yadda za ku ji daga bakin wa'innan mutanen, za mu saka muku bidiyon, ku dai kawai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, sannan kuma ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, da mun saki sabon bidiyo za ku same shi, domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa wajen binciko muku wasu abubuwa da ke faruwa a cikin ƙasar Nijar nan take. Za mu saka muku cikakken wannan bidiyon, ku saurara da kunnuwanku ku ji inda waɗannan mutanen suke faɗin dalilin da yasa suka ɗauki makamai suka shiga daji, amma yanzu sun ga tafiyar ƙasar, tabbas sun tabbata wannan tafiya da ake ciki a yanzu za ta kawo ma ƙasar Nijar ci gaba sosai, za ta kawo ma ƙasar Nijar sauyi. Duk abubuwan da ya sa suka ɗauki makamai suna ga a yanzu ana yin maganin shi a cikin ƙasar Nijar. Suka ce to me yasa na ɗaukar makami, inda abin da suke fata sun ga ana neman yin shi a cikin ƙasar Nijar, inda suke cewa tabbas za su aje makamansu, inda wani ɗaya daga cikinsu yake cewa su sun aje makamansu, idan ma wasu ba su zo suka aje ba, a cikin yankin gada suke, sun shiga ko'ina, kowane yanki, duk wani ɗan ta'addar da bai zo ya aje makaman shi ba, idan za a ba su dama za su taimaka kuma za su kawo tasu gudunmuwa. Babu inda ba su sani ba cikin dokar dajin nan, za su je har inda ɗan ta'addan yake, za su kama shi, idan ma bai da niyyar ajiye makaman shi za su kama shi su hukunta shi akan yadda addinin Musulunci ya ce a hukunta duk wanda ya ɗauki makami da niyyar ta'addanci. Kafin dai in cika ku da cikakken bayanin, zan saka muku wannan bidiyon ku saurara da kunnuwanku, sannan kuma ku gaya mana ra'ayinku a comment section. Ya kuke ganin wannan al'amari, ci gaban da ƙasar Nijar take samu na magance ta'addanci a ƙasar Nijar ɗin?
Assalamu alaikum, yan uwanmu na Nijar, ina gaida ku insha Allah. Kowa na gaida su insha Allah. Yanzu abin da muke nema ta samu insha Allah. Abin da muke nema dama kasanmu ne muke so ya gyaru, abubuwan da ake a cikin kasanmu ne dama ko abubuwan da ba mu gane ba muka doka mu. Yanzu kasan ana gyara shi, abin da muke nema ya samu. Yanzu mu kuma insha Allah mun ce muna aje makamai, wanda bai aje makamai ma tare da firizidan mu za mu sa teni mu sa shi gaban mu, shi ko a ina suke za mu tayi mu fita shi, mu kawo shi gaban shi, mu hukunta shi yadda Allah ya hukunta shi, za mu hukunta shi. Wanda ya ce bai so ba. Mu yanzu mun zo mun ba muna zo mun zo Niger ne, muna so mu ba makamai, mu aje makamai insha Allah, mu shiga wajen iko, tare da iko ne za mu gyara kasan mu insha Allah. Daga yanzu kasan mu ba abin da zana yana lalacewa. Dama abubuwa wanga duka gabashin nan da yake faruwa, gabashin nan kuma zone kinmu ne. Wanga zone kin nan ba zone kin da ba mu sani ba, ba zone kin da ba mu shiga ba, ba inda ba mu sani ba. Insha Allah daga yanzu mu shikenan, abin da muke nema dama kasan mu ne ta gyaru.
Ba mu son tashin hankali. Yanzu kasan yanzu tunda ta gyaru, insha Allah mun ba da kai muna aje makamai insha Allah. Wanda suka mutu kuma Allah ya yahe musu. Mu da muna nan to Allah ba mu gaskiya. Allah ya sa abun da muka aje wannan ba mu kara daukawa. Mun bari ne. Na alheri ne muke so yanzu. Insha Allah. Muna gaida ku. Insha Allah.
Assalamu alaikum. Shaba Niger njukã gunna billah nda insha Allah. Ga tundan ka hitu siti kan rapala ne rapala Niger ga cangardo. Chani he gari shukun tere. Yo shaba guda Niger njukã ga kone gunna billah ndirdo insha Allah. Awdo turkurdo wo. Ay président Mahmoud Ali ya chakundone. Rapala Niger ga to ti cangardo insha Allah. Rahal bir salam ne.
Insha Allah.
Assalamu alaikum. To, sannu, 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 sannu. A kama ma kasanmu duka mu.
A ɓangare guda kuma za ku ji yadda sojojin ƙasar Chad suka yi nasarar kama sojojin Faransa tsakanin iyakar Nijar da ƙasar Chadi a can bakin tafkin Chadi, inda ake zargin waɗannan sojojin su ne sojojin da suke horar da 'yan Boko Haram, suke kai ma 'yan Boko Haram a cikin wannan yanki, suna kai musu manya-manyan makamai domin kawo yaƙe-yaƙe a cikin ƙasashenmu na Nijar da bakin ƙasashenmu na Chadi. Amma dai a yanzu dai muna nan muna bincike akan sahihancin wannan labarin. A duk lokacin da muka samu cikakken labarin, za mu dawo mu kawo muku su a wannan channel tamu ta Nijar Labari TV. Idan yau ne dai ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa wajen ganin mun kawo muku labarai da zafi-zafinsu da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode, sai mun haɗu a wani sabon bidiyo.